Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da ke cikin zuciya na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wannan ba solution ba ne. Ni sam ban yarda da wannan ideas ɗin naka ba. A kan me ga gida kuma za ka koma wani school? No, gaskiya. Ka yi tunani a kan komai, za ka ga hakan shi ne daidai, shi ne maslaha. Ba na son Umma ta sake shiga irin situation ɗin jiya. Look how disturbing she is. Na san ba lallai jiya ta samu bacci ba ma wallahi. Hankalina ba zai kwanta ba idan irin hakan na ci gaba da faruwa, kuma duk a dalilina. Ni ban ga wani daidai a nan ba. In fact, tafiyar taka ita za ta sake sa Umma na a damuwa. Sai ya miƙe ganin Adnan ya ƙi fahimtarsa, shi kuma ya riga ya making mind ɗinsa. Barin nasa shine alkhairi. Ganinta zai dinga dawo masa da abin da yake son rufewa ta ƙarfin gaske. Jakar kwamfuta ɗinsa ya ɗauka yadda tarkacen kayan karatunsa ya yi gaba. Adnan ya bi shi da kallon mamaki ganin yadda yake ƙoƙarin tafiya kamar ma ba magana suke ba. Ya san halin Sultan tun yarinta haka yake, baya son musu ko doguwar magana akan abin da ya riga yake ganin shi ne daidai. Shi yasa ma baya shiga shirgin hirarsu idan an haɗu da abokai, ko da kuwa yana da abin da yake son faɗa. Sai ya ja bakinsa ya shiru pretending kamar baya wajen. Yanzu ma ya san hakan ce ta faru, amma kuma ai wannan ba irin random hira ba ce irin ta abokai. Magana ce da take buƙatar a tattauna ta, saboda haka sai ya miƙe ya bi bayansa ganin yana ƙoƙarin ficewa da gaske. Sultan ya tsaida shi. Kai fa wallahi wani lokacin akwai rainin class. Ka ɗauko magana tiryan-tiryan don wulaƙanci sai ka yi gaba babu ko sallama ka bar ni. Wato na yi tayi ko? To na ga baka da niyyar fuskanta ta, please ka yi ƙoƙarin convincing Umma kafin na dawo, zan makara. Ya juya ya yi tafiyarsa yana danne dariyar da take taso masa. Ya san daidai gwargwado ya shaƙa masa haushi, ya kuma san sai ya rama. Dan Adnan baya barin ta kwana, amma bai damu ba. Shi dai damuwarsa saƙonsa ya isa ga Umma kafin ya dawo ya tattara komai ya ƙara gaba. Ba zai iya ci gaba da zama yana kallon Amra a damuwa ba. He might change his mind, wanda shi kuma baya so ya yi hakan. Not now, not ever. Zai tsaya akan magana ɗaya insha Allah. Da ya dawo Umma kaɗai ce a gidan, su Amra sun je gidan Anti Muhsina, malamarsu. Ta yi rashin lafiya kwana 2, shine suka je duba ta. Ya gaishe ta ya wuce, har ya gota ta ta ce ya zo. Ya dawo ya zauna, ta tambaye shi akan abin da Adnan ya ce mata. Kansa a ƙasa ya sake mata bayanin da ya yi ma Adnan ɗin, amma iya na makarantar kawai. Jinjina kanta kawai ta ce Allah ya ba da sa'a, amma ba wai don ta yarda dalilin nasa ba, kawai ta bar shi a matsayin hakan zai fi. Don ta san ba ƙaramin abu yake facing ba. Kawai dauriya ce irin tasa da yake sake burge ta. Ya tashi zai shige ciki aka danna doorbell, ya isa ƙofar ya buɗe, ita ce a gaba sai Afra a bayanta. Fuskarta a tsuke babu walwala, ta kalle shi na 'yan daƙiƙu. Shi ɗin ma ita yake kallo na ƙisima abu a ransa. Raɓewa ta ta wuce ciki ba tare da ta ce uffam ba. Sai Afra ce ta gaishe shi, ya amsa ya juya ciki. Ba ta falon, alamun ciki ta shige. Haushinsa take ji, ya ga alamar tun jiyan da suka yi maganar nan da yadda ta tafi. Ta kuma tabbatar masa da shi ɗin ma ba ta son shi kuma babu wanda za ta aura a cikinsu. Tun da haka ne, tana da right ɗin da za ta ji haushinsa. Dan shi a karan kansa ma haushin kansa yake ji balle ita. Amma ya za su yi? Komai na duniya yana da sanadi da kuma wa'adi. Idan ya cika dole ne a haƙura ko ana so ko ba a so. Ya so ta tun bai san me ake nufi da shi kansa son ba. Yana kuma son ta har yanzu, har zuwa lokacin da zai bar duniya. A gurguje ya harhaɗa komai waje ɗaya. Don baya jin son sake kwana cikin gidan. Ya san idan ta ji labarin tafiyar tasa za ta iya shiga wani hali, ko ma ta sa mishi kuka. Kukan da ya fi komai dagula masa lissafi yake jin sa can cikin kansa. Ɗan bracelet ɗin nan nata da yake ta ajiye ya ciro daga cikin box ɗin da ya yi masa na ajiyarsa, ya zuba wa ido, kamar wanda yake son gano wani abu a jiki. Aka yi knocking a ƙofa, tashi ya isa ƙofar yana tunanin waye. Yana buɗewa ya ganta a tsaye, hankalinta a ɗan tashe. Idonta ya fito sosai ba kamar jiya da ta sha kuka ba suka yi ƙasa. Dogon hannun rigarsa a nannaɗe yake zuwa saman damtsensa.
Bi hannun da kallo duka biyun ta sauke idonta akan abin da ke riƙe a hannun nasa. Bracelet ɗinta ne da ta yi neman duniya ta rasa. Yana cikin abubuwan da ta fi so kafin ya bata, wanda har kuka ta yi. Hajiya ta rarrashe ta da ƙyar sannan ta siya mata wani. Dan sak buɗe idonta ta yi a kan fuskarta. Ta nuna tsantsar mamaki, da hannu ta nuna shi da alamar tambaya. Sai dai bata furta komai ba. Ya gane me take nufi sai ya rufe idonsa ya buɗe sannan ya yi nodding kansa sau biyu. Alamar i, sai ta girgiza kanta. Amma na yi ta neman sa ko'ina, ashe kai ne ka ɗauke mun? Ranar da muka maida ki gidan Hajiya a ranar kika yi da shi bayan kin fito daga mota. Shi ne ni kuma na ɗauka na ajiye miki. Ok, ta ce ta miƙa hannunta alamar ya bata, sai ya noƙe kafaɗarsa yana murmushi. Ya zama nawa ai. Za ta yi magana ta tuno da abin da ya kawo ta. Kallon cikin ɗakin ta sai ta sake tabbatar da tafiyar zai yi. Ya gwammace ya tafi akan su zauna su yi solving komai tare. Kenan da gaske ya gama da babunta. Ƙoƙarin ma yadda zai yi ya rufe duk shafukan da take ciki yake. Idan haka ne babu amfani. Babu amfanin yi masa maganar. Babu amfanin tambayarsa, babu kuma amfanin hana shi tafiyar. Ba tare da tunanin komai ba ta juya da sauri ta bar wajen. Tana jin zuciyarta na ƙullewa a kansa. Tana jin ya kamata ita ma a matsayinta na mace ta yi wani move da zai gane ba shi kaɗai ne ke da taurin zuciya ba. Ya je ya yi ta yi, ita ma za ta ci gaba da rayuwa with or without him. Ya gane dalilin da ya kawo ta, ya kuma gane dalilin barin wajen da ta yi. Ta zo ta ji da gaske barin gidan zai yi. Kafin ta kai ga tambayarsa ma kayan da ya haɗa waje ɗaya suka ba ta amsar da shi ya sa ta yi saurin barin wajen, saboda ranta ya ɓaci. Well, he guess he is the villain now. Laifinsa take gani akan komai, don haka babu bayanin da zai mata ta gamsu. Da daddare ya samu Abba a falo ya masa bayani ya kuma fuskance shi. Dan dama already sun riga sun yi magana da Umma tun da safen. Sai dai bai bar shi ya tafi a lokacin ba, ya ce ya bari idan Allah ya kai mu. Haka kuwa aka yi, da safe ya tattara ya gaba abinsa da ƙwarin gwiwar barin komai behind him. Sai dai bai sani ba, idan ana maganar soyayya zuciya ba ta bar wa mutum zaɓi sai abin da ta so ta kuma zaɓa masa. Nigeria. Aikawa Hajiya ta yi wajen su Dadi a kan su zo a sa musu rana, wanda wani ƙanin Abba ta wakilta a kai, shi kuma ya kira su ya sanar da su. Murna wajen Safwan da Mama ba a magana, Dadi ya aika wani abokinsa da ƙaninsa suka je. Aka saka ranar bayan an lissafa daidai lokacin da za su dawo da wata ɗaya cif. Sannan Hajiya ta kira Abban ta gaya masa yadda aka yi, ya ce duk yadda aka yi ya yi daidai. Albarka ta yi ta sa masa zuciyarta fes za ta yi wa Amra abin da take so. Dama kuma ta gama shiryawa da ta dawo za a soma yi mata magungunan musulunci wanda zai taimaka kafin auren ta dawo hayyacinta. Kamar yadda baiwar Allah nan ta faɗa mata, kuma ita ma dama ta ga alamun hakan. Dan yadda iyayen Amra ɗin ma kaɗai suke nunawa zai tabbatar maka da ba haka ya bar su ba. Dan Abban ya fara mata zancen ta katse shi, dan ba ta ma son ji balle ranta ya kai ga ɓaci. Duk abin da ke faruwa Safwan na kiran Sultan ya faɗa masa, duk da bai ɓoye masa gaskiyar abin da ke faruwa tsakaninsa da Amra ɗin ba na rashin ɗaukar wayarsa da take yi. Amma saƙon da take turo masa duk safiyar duniya shi kaɗai ya ishe shi. Sai kawai ya bar komai a haka, ya ɗauka ko wayarsa ce ba ta so. Ko wayar ce ba ta so, duk da saƙon baya nuna kai tsaye kalaman soyayya. Amma shi hakan ma ya ishe shi. Da wannan kawai ya dogara yake kuma fatan za ta canza. Idan ma bata canza ba shi ya san yadda zai yi ya canza ta idan komai ya tabbata. A duk sanda ya faɗa masa wani abu ɗaya da ya danganci Amra, ranar wuni zai yi yana shan maganin ciwon kai. Don yadda kansa zai ta sara masa kamar zai rabe haka yake ji. Tun yana ɗaukar abin wasa har ciwon kan ya kwantar da shi. Ya wajen sati yana jinyar kansa da zuciyarsa kafin ya sake miƙewa. Ya koma abin da yake gani shine kaɗai gatansa a yanzu. Mafiya yawan lokuta yakan ƙin ɗaga kiran Safwan da gaske, don shi kaɗai ya san kalar tashin hankalin da yake shiga. Daga baya ma sai ya ba shi uzurin karatu ya yi zafi. Ya kashe wayar baki ɗaya. Ya yi concentrating a karatunsa. Komawarsa makaranta ya ƙarasa shi duƙufa sosai a kan karatun nasa. A tunaninsa hakan zai mantar da shi komai.
Sai dai ya kasa cire ta daga zuciyarsa ko da na sakan ɗaya ne, duk kuwa da yadda bai sake zuwa gidan ba, amma babu wani canji. Haka ya ci gaba da gurgurawa har zuwa ranar da ya kammala. Ya sha wuya sosai don idan ka gan shi za ka rantse ba shi ba ne. Yadda ya rame ta fuska kaɗai za ka gane akwai damuwa a tattare da shi. Ga rashin samun abincin da ya kamata ya ci. Hakan ya ƙara taimakawa wajen lalacewar tasa. Sai dai yanayin jikinsa da yake kurman jiki ne da shi, bai nuna komai ba, yana nan a ingarman namijinsa. Ranar da ya gama ya haɗa komai waje ɗaya sai ya nufi gidan. Yana zuwa ya tarar da su ma sun kammala duk shirye-shiryen tafiya. Ya jima sosai a gidan amma bai ga ko girmawarta ba, duk da Afra har inda take ta zo. Har inda yake ta zo ta gaishe shi. Tun yana saka ran za ta fito har ya haƙura ya haramar tafiya. Da ya zo tafiya Abba ya faɗa masa ya yi duk shirye-shiryen da zai yi ya gama ya faɗa masa ranar da za su yi graduate, daga nan sai su ga sanda ya kamata su siyi flight ticket don tare yake so su bar ƙasar baki ɗaya har Adnan, idan ya so shi sai ya dawo ya ƙarasa karatunsa. Ya amsa masa da to, ya yi musu sallama ya tafi. Kai tsaye gidan ya wuce don su ma rabonsu da shi tun zuwan da ya suka yi magana da ita, sai dai suna haɗuwa da baban. Don wani lokacin takanas suke zuwa asibitin ya same shi har inda yake idan ya shigo check up. Sai ya zama yana jin komai a kanta don sosai ya damu da ita. Don lokuta da yawa tunanin halin da take ciki kan dame shi. Har ya dinga jin yana son zuwa ya same ta ko zai iya rage mata abin da take ji. Yau a zuwa na musamman ya yi. Yana so ya faɗa musu tafiyar da zai yi sannan ya ƙarasa jin labarinsu ko don yana jin da gaske zai iya yin wani abu kai idan ya koma gida. Kamar yadda ya yi tunani za su ji idan suka gan shi, hakan ce ta kasance. Don yadda suka nuna tsantsar farin cikin zuwan nashi kaɗai ya isa ka gane yadda ya shiga zuciyarsu. Baban ne ya kalle shi kallon tsanaki sannan ya soma magana, Muhammadu, ya aka yi ka rame haka, me yake damun ka? Na'am baba. Ya ce yana ɗan ɓoye abin da baban ke ƙoƙarin hangowa. Wannan damuwar da ke kan fuskarka ba damuwar karatu ba ce. Damuwa ce irin ta wanda ya rasa wani abu muhimmi a gare shi. Me yake damun ka? Me zai ce? Ya shiga tunani. Babu ɗaya a labarinsa da zai taimaka wa baban idan ya ji. Haka kuma babu wani abu da zai iya yi masa, ba kuma ya son faɗan abin da zai sa a ga laifin mama ko Safwan. Balle har a faɗi wani abu mara daɗi a kansu. Sai ya girgiza kai, babu komai baba. Karatun ne wallahi akwai wahala, amma yanzu tunda na gama na san komai zai tafi yadda ya kamata. To Allah ya ba da sa'a, gashi za ka gudu ka bar mu. Gimbiya ba za ta ji daɗi ba idan ta fito, kar ka faɗa mata maganar tafiyar. Ka bar ni, zan mata bayani daga baya. Insha Allah. Dama baba na ce idan babu damuwa ina so na ji ƙarshen labarinku. Idan ya so sai na ga ko akwai abin da zan iya a kai idan na koma. Da sauri ya ce, Kul Muhammadu, kar ka soma saka kanka a sha'anin nan. Ni kaina babu abin da zan iya a kai. Dan da zan iya wani abu da baka ganni a nan ba. Hatsabibancin mutanen cikin masarautar nan yana da yawa. Na roƙe ka kar ka shiga abin da zai zamar maka matsala. Babu abin da zan yi baba. Kawai da wai na zata ko zan iya wani abu a kai ne shi yasa. Murmushi mai ciwo ya yi sannan ya kamo hannunsa ya nuna masa wani tangamemen hoto da ke maƙale a saman falon. Bai taɓa lura da hoton ba sai a lokacin. Tashi ya isa wajen hoton ya tsaya yana ƙare masa kallo. Mutum biyu ya gane a cikin hoton, sai ya dawo ya zauna kusa da baban. Yana masa kallon son jin ƙarin bayani. Labarin da Maryama ta baka ba komai ba ne akan wanda zai sanar da kai a yanzu. A nan za ka tantance abin da nake faɗa maka. Labarin cike yake da sarƙaƙiya, wanda duk iyakar hasashenka ba za ka hasaso wanda yake mana zagon ƙasa ba. Nannaɗe ƙafarsa ya yi ya tanƙwashe ta, ya jingina da jikin kujerar yana ba wa baban dukkan attention ɗin da ya san yana da shi. Dan da gaske akwai wani abu mai kamar maganaɗisin da yake fusgarsa a kan labarin nasu. Idan kun shirya mu waiwaya mu shiga masarautar Saji mu yi wani abu da ake cewa waiwaye adon tafiya. Kar ku manta, akwai zaren labarin mu da muka ajiye a baya. Kowa ya ɗauko shi domin haɗe shi. A hankali karatun Suratul Ahqaf ke tashi a ɗakin daga can gefe yana sanye da short da singlet. Ya hargitsa ɗakin baki ɗaya yana gyara tun bayan da ya samu labarin dawowarsu sati mai zuwa. Shi yasa tun yanzu ya soma gyara ɗakin don gaba ɗaya komai aka fitar da ɗaki. Na ɗakin aka yi sabon fenti mai kyau.
Aka sauya komai hatta curtains da komai na ɗakin. Yana aikin yana bin karatun a hankali yana jin daɗin yanayin. Mubarak ne ya shigo kasancewar Juma'a ce shirye cikin shigar farar shadda. Kafaɗarsa rataye da sallaya da mamaki ya dubi Safwan ɗin. Wai ƙarfe nawa ne? Ya ce tun kafin Mubarak ɗin ya samu damar yin ƙorafi. Agogon hannunsa ya saito daidai fuskarsa. Da sauri Safwan ɗin ya dafe bakinsa. Sai ya ajiye abin da ke hannunsa ya saurin zarar towel ya hanyar toilet. Wallahi ban san lokaci ya ja haka ba. 2 min bari na watsa don Allah. Ka yi sauri to, ya ce masa ya zauna yana ƙare kallon ɗakin. A gurguje ya wankan ya fito shirya cikin manyan kaya shi ma suka fita. Sun ci sa'a sun samu complete raka'o'in sai bayan da aka gama aka watse. Sannan suka nufi gidan Hajiya. Da fara'arta ta karɓe su tana tsokanar ga angonta ga angonta. Sun ne kai kawai Safwan yake daɗi falaransa suka gaishe ta sannan aka gabatar musu da tuwon shinkafa. Miyar taushe da ya zama al'adar gidan Hajiyan tun suna yara. Duk Juma'a tuwon ake so ake su zo su ci suna santi. Hakan ce ta kasance yau ma. Bayan sun ci sun ƙoshi sannan suka taɓa hira zuwa la'asar suka yi mata sallama suka tafi. Bayan sun ajiye mata kuɗi. Satin nan Safwan jin sa yake yi kamar shekara kullum da sabon abin da zai yi na shiryawa ranar. Sababbin ɗinkuna ya yi musu shi da Sultan ɗin iri ɗaya kala biyar. Ya haɗa musu da takalma da set ɗin turarurrukan da ya san Sultan ɗin na so. Komai ya zama ready ranar kawai yake jira. Ranar da za ta zamar masa daban da sauran ranaku. Ranar da za su sake haɗuwa da ita bayan tsawon lokaci. Ya san akwai abubuwa da yawa dangane da ita da ba sa bayyana a hotunan da yake gani. He is eager to see her. Irin eagerness ɗin nan da mutum shi kaɗai ya san yadda yake ji. Gidan su Amra ma ya sha gyara sosai dama 'yan haya aka saka a ciki da za su dawo aka tashe su. Aka gyara shi tare da sauya komai na gidan. Hatta da windows duk sai da aka sauya su. Sai gidan ya dawo sabo fil, sai jiran masu gidan kawai. Ranar da sassafe ya tashi ya hau shiryawa kamar wani mace haka yake ta bin komai daki-daki. A ƙarshe ya yi wanka ya ɓata lokaci wajen kayan da zai saka. Kowanne idan ya ɗauka sai ya ga kamar bai ba haka ya yi ta sawa yana cirewa. Har ya samu daidai wanda ya yi masa. Ya fito sosai kamar wata a daren 17. Sai shining yake kamar wani ango fuskarsa ɗauke da maɗaukakin murmushi. Cikin gidan ya shiga ya samu mama da mai aikin ta da Umaima da ta zo a satin. Jin zuwan Sultan ɗin suna ta aikin girke-girken tarbar su Umma. Sosai mama take farin ciki da dawowarsu don dama ta yi kewar Umma da ƙawancensu. Shi yasa take cike da farin ciki a gefe kuma Safwan ɗinta zai haɗu da abin da zuciyarsa ke so. Da kallo ta bi Safwan ɗin yadda ya yi kyau sosai ya fito a cikakken mutum sai ta gode wa Allah. Tana kuma addu'ar samun cikar burinsa. Ganin ya shigo kicin ɗin sai ta kasa haƙuri sai da ta magantu. Kayan nan sun karɓe ka sosai. Ta ce tana murmushi, Allah mama, Allah kuwa kamar wani ango. Dariya yana shafa kansa, Umaima da ke gefe ta ce, hala dai gasar kyau za ka je ba wai airport ba ko? Duk yadda kika ɗauka haka ne, ya ce yana hararta a wasa. Sai ya maida kallonsa wajen mama ya ce zan je mama mota biyu za mu yi da ta Mubarak. Har su ƙaraso kar su ƙaraso su yi ta jiran mu shikenan Allah ya kiyaye. Amin ya ce ya juya ya fita yana jin kamar ya yi fiffike ya gan shi a airport ɗin. 11 jirgin zai sauka amma ga shi tun 10 ya gama ya fito. Ya je ya sa Mubarak a gaba shi ma ya shirya suka ɗauki hanyar airport. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.